A tsiye mu mu zo mu nuna gurin. Duk wanda muka mai shari bai kai mu kotu ba, Allah ya tsine mai albarka. Duk inda muka yi wa'azi muna faɗin wannan kalman da ƙwarin gwiwa. Idan baya cikin littafin su muka faɗa, a zo a tsiye mu a ce mu nuna gurin. Idan ba mu nuna ba, aka ƙyale mu, ba a kulle mu ba, ba a ɗaure mu ba, ba a kai mu kotu an kulle mu ba, Allah ya tsine musu albarka. Idan kuma gaskiya muke faɗi, a dawo a kaɗaita Allah da bauta, a daina bautan Tijjani, a daina bautan Inyasi, a daina bautan Jilani, a daina bautan fajirai, fasikai, zindiƙai. Wannan shine abin da yake ɗaga mana hankali. Duk inda kuka ga mun daga jijiyan wuya muna magana, hankalinmu ya tashi, ana so a haɗa Allah da wani ne. Jiya nake faɗi gurin wa'azi, na ga wani kaset, wani ɗan iska ƙazami, ɗan ƙwaya, ya sha ƙwaya saboda an bashi fage, ana nuna musu cikin littattafansu, yake cewa la ilaha illallah Tijjani haqqun haqqu, la ilaha illallah Tijjani nurin lahi. Wai Tijjani ne nurin lahi. Allah ya tsine wa Tijjanin albarka. Kuma wallahi Tijjani bai sai zama hasken Allah ba. Allah ba abun wasa ba ne. Duk wanda kuka kamanta shi da Allah sai mun yi gaige da shi. Kuma shi Tijjanin shi ya ba su dama, domin cikin Jawahirul Ma'ani shine ya ce shi kalifan manzan Allah ne. Kuma shi ya ce wa man yarani wa man yuhibbani fi jannatil khuldi bila buhtani. Dan haka wallahi shi ya batar da su. Kuma ba mutum kunyan faɗi, duk wanda ya musu ya zo mu nuna mai gurin. Idan ba mu nuna ba, ku daure mu ba, Allah ya tsine muku albarka. Dan me ba za ka da ita Allah tauhidi ba? Har ka gana irin wannan magana, wasu na cewa a sassauta. To duk wanda ya ce a sassauta, shi ma Allah ya tsine mai albarka. Ana wa Allah shirka ka ce a sassauta? Ba za mu sassauta ba. A 800 muka danno, a haka za mu shiga kwana, haka za mu shiga gargada. Duk wanda ba zai iya ba ya sauka ba mu gudu. Da'awar tauhidi za mu yi. Duk wanda ba zai yi ba ya bari, mu shi muke yi. Kuma littattafan da muka sa gaban malamai yanzu muna karatu kenan. Kuma sai na yi masters, na yi PhD a fannin tauhidi in Allah ya yarda. Ana wa Allah shirka, mai amfanin karatun naka? Ba wannan ba, yanzu ba ku san matsalar da suke ciki ba. Wannan soyayya ta Tijjani sun yi da ita za ta kai su aljanna. An gayyaci wani sha'iri wajen maulidi saboda munasabar aure. Da ya je yana kiɗa, da aka kawo shinkafa ya ja girki. Kun san yan bidiya akwai masifa kwaɗayi, ga kwaɗayi, ga rashin ƙoshi, ga bala'in yunwa a jikinsu. Da ya ci girki, ya ci girki, ya ci shinkafa mai daɗi, baya so ta yanke. Sai ce ango ya so Tijjani, ango ya so Inyas, amarya ta so Inyas. Da an haifi jariri sai ce Inyas. Ina da bidiyon a wayata. Duk wanda ya ce shari na mai, ni na fi so a kai ni kota a ɗaure ni. Duk wanda ya tausaya min ya ce yana sassauta min, Allah ya tsine mai albarka. Ni ba na son ku tausaya min. Duk wanda bai ji kunyar yi wa Allah shirka ba, wallahi idan ya tausaya min, Allah ya tsine mai albarka. A daina kawai, a zo a daina wa Allah shirka. Masu kiran mu a waya suna cewa mu ba a hankali. Wallahi ku yi haƙuri, ba ranar da za mu ba a hankali. Amma matsalar mu guda ɗaya ne, baka kai mu ma shari ba. Duk abin da baka yi wallahi saboda ƙiyayyen mu da kai, wallahi ba za mu faɗi ba. Mu ba mu tsani kowa ba. Shirka ce za mu fayyace ta daki daki. Idan an yi imani, ran da kai imani ka gane shirka ce kaza, shirka ne kaza. Ai cikin yan Tijjaniya akwai wanda yan araka ne mu sha kiɗa. Wannan shine adalci. Akwai wanda ba ruwansu da wannan fannin. Akwai dan uwana a goma muna ce mai Yaya Crazy Sufiyanu da ke na dan zolaya, sunan na wasa ne, batijjane ne, amma in ka ga mu'amalar shi da alaƙar shi, ba ruwan shi da wayannan abubuwan. Akwai yan Tijjaniya da muke tare da su wanda wallahi su ba san wannan abin da ke ɓoye cikin Tijjaniyan ba, kuma ba sa bi, kuma ba su yadda ba, kuma duk wanda ya faɗa za su ƙaryata shi. To amma kai ka ce wai dole da ƙarfin tsiya-tsiya sai ka bauta wa Tijjani, to da ƙarfin tsiya-tsiya sai mun kai ka wutar jahannama. Don haka ba wani wanda muke tsoro ba ma, kuma rayuwarmu ba a bakin komai take ba. Na rantse da girman Allah akan mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akan ta Allah, sai dai a kashe mu. Shi yasa na yi mamakin wasu mutane, Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. An samu wasu mutane da suka cutar da shi akan tauhidi. To wallahi ga sako, ku sani, sako ya kai musu. Dakta ya je kurkuku akan tauhidi. Dakta ya yi gudun hijira akan tauhidi.
Dakta ya mutu akan tauhidi. In Allah ya yarda, sai kun je kurkuku ta hanyar wulakanci da kaskantuwa. In Allah ya yarda, sai kun je kurkuku ta hanyar satan kuɗin al'umma. In Allah ya yarda, sai kun samu da ciwon da za a rasa maganinsa saboda haƙƙin al'umma da zai hau kanku. In Allah ya yarda, yadda kuka wulaƙanta dakta sai kun wulaƙanta tun a duniya. Shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, malam ya mutu akan tauhidi, akan karantar da tauhidi. Yana sallah asubahi aka je aka buɗe mai wuta. In Allah yadda, wanda suka kashe Sheikh Jafar sai sun yi wulakanci, sai sun yi mutuwar wulakanci, sai sun yi mutuwar da babu wanda zai sha'awar gawarsu. In Allah yarda, sai sun tozarta, sun wulaƙanta. Wanda suke goya musu baya, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya wulaƙanta su. Limamin Turnuku Sheikh Abubakar Giro Argungu ya mutu kan tauhidi. In Allah yarda, dukkan yan bidiyan da suka sashi a gaba lokacin rayuwar sai sun yi mutuwan wulakanci. Ga injiniyan hadisi mai gida Sheikh Albani Zaria, Allah ya gafarta wa malam. Yanzu wayannan maluman ba sa rayu. Ga Albani, ga Albani. To don haka ba ran da za a daina koyar da tauhidi. Wallahi tallahi, tauhidi yanzu aka fara, kuma mu yanzu muka fara. Ran da muka daina, ran da muka mutu, da mun mutu kuma za ku yi ko ba za ku yi ba? Za ku kare tauhidi ko ba za ku kare ba? Duk wanda zai kare tauhidi ya ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Dan haka ko mun kare, akwai ɗalibai da suke tasowa, kuma ba ran da tauhidi zai kasa a gwiwa. Albishirinku, yanzu haka muna ƙoƙarin, to ai ba fara muhadarar ba malam har yanzu ba. An ka aya ko aya ɗaya ban fassara ba, shimfiɗa nake malam. To ba damuwa, malamai sa zo su yi wa'azin. Albishirinku, yanzu haka mun fara demonstration da duk wani structure na makaranta da za mu gina, wanda dukkan ɗaliban makarantar nan boko ne da addini, wanda da mun so mu yi mata suna da Mufti Sunna Academy li Tahfiz al-Quran and Sciences. To yanzu mun canja mata suna. Sunan makarantar nan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Za mu gina wannan makaranta a jihar Kaduna in Allah yarda. Wayannan shahidan maluman namu duka sai mun gina makaranta da sunansu. Daga cikin tsarin makarantar boko ne da addini, kuma a jihar Kaduna in Allah yarda za mu yi ta. Kwanan nan za mu sai fili kamar yadda muka mallaki fili a jihar Kaduna, wanda wani bawan Allah ya ba mu kyauta, muka ce ba masu ba mu san manufarsa ba, ya faɗa mana kuɗinsa, muka nemo muka saya. Ga malam Asalafi na. Kuma yanzu hakan Allah da za mu yi ƙoƙari cikin sati 2 ko 3 za mu mallaki fili a jihar Kaduna da kuɗinmu, kuma za mu yi ƙoƙari mu fara ginin wannan makaranta, wanda za mu gina yara tun daga karatun boko har addini. Mata za mu koyar da su fannin lafiya, ta ya ce a asibiti bayan da za a yi ka kai matarka fannin operation ko abin da ya shafa al'auran matanka, wani ɗan iska je buɗe wa matanka gaba. In Allah da wannan abin ya zo ƙarshe. Yara za mu koyar da su kwamfuta da duk wani ilimi na zamani, kuma za mu koyar da su alƙur'ani. Kafin yaro ya gama sakandare ya haddace ƙur'ani, ya haddace shaɗibiya, ya haddace durra, sannan kuma zuwa ya gama sakandarin nan ya haddace jam'ul mutun gabaki ɗaya. Daga nan kuma idan an tura shi jami'a, lokacin da zai yi digiri a computer science, ya yi digiri a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu taso da Sheikh Albani Zaria na biyu, za mu taso da Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano na biyu, za mu taso da Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi na biyu. Duka wayannan maluma sai mun yi tasjirin su in Allah yarda da sunan Allah. Wannan shine sako da muke aika muku. Kuma sannan wallahi yan bidiya, ku shawuru munku, ko ku daina hada Allah da wani, ku daina sharka, ko kuma duk inda ku rubuta wallahi za ku gama a gaban ku. Haza wa qadru kifaya wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.